نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata 15 ko ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1444. Yau ita ce ranar 11 ga watan goma shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, a Masjidu Nurul Islam da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun wannan littafi na Athalathun al-Mubashiruna bil Janna. Idan yan uwa ba a mance ba, muna nan akan tarihin Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib ko shafi na 107 za mu tashi. To kafin mu ci gaba da karatu, ina ba 'yan uwa haƙuri da itizari, musamman wanda na san da dama ana tahowa ne daga nesa. Wancan satin an ɗan samu wahami, mun yi tafiya, na yi tunanin cewa na sanar, ashe ban kai ga sanarwa ba sai da na ta ganin kira na 'yan uwa. So ina fata za a yi haƙuri, haka Allah ta'ala ya ƙaddara na samu wahami. So da fatan 'yan uwa za a yi haƙuri. To muna kan tarihin Husaini, wanda dai ɗaya ne daga cikin shugabannin matasan aljanna, ɗan lelen manzon Allah. Har kullum muna haskawa juna, idan aka ce ga wani wanda annabi yana son shi, to ka tarbiyyantar da zuciyarka ta so wannan mutum. Ana ganewa? In dai aka ce annabi na son wani, to kada ka yarda gaba ta haɗa ka da shi. Mun tamkar da manzon Allah kake yi, ko kana kuskurantar da annabi. Kaga wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son wani domin kawai shaksinsa, sai don alkhairinsa, don alkhairinsa. So in annabi yana son wani, to kai ma ka so shi. Allah ya gyara zukatanmu. To wancan dai abu da muka ji a baya, wanda ya ce yana ƙaunar Hassan da Husaini kuma mu ƙaunace su, to lalle muna ƙaunar su. Walamma mata al-Hasan radiyallahu anhu ko, a lokacin da Al-Hasan ya rasu, Al-Hasan jikan manzon Allah, kana al-Husainu ridwanullahi alaihi yafidu ala Muawiyah radiyallahu anhu. Husaini bai yanke alaka ba. Husaini ya ci gaba da zuwa wajen Muawiya. Ba dai mulki ba ne, yayansa ya haƙura ya ƙyale musu mulkin, kuma musulmi sun samu haɗin kai, an zauna lafiya ko. Abinda annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa ɗan nan nawa shugaba ne jagora, Hassan kenan ko, wata rana dalilinsa Allah zai ɗinke ɓaraka, zai haɗa kai tsakanin wasu ƙungiyoyi na musulmi guda biyu masu saɓani da juna. Allah ya ƙaddara wannan mai ɗinke saɓanin Hassan ne, ya sauka daga mulkin ne ya koma gida ya zauna. Mu'awiya ya ci gaba da mulkin musulmi, ana ta samun ci gaba, kuma ya ci gaba da kula da mutuncin iyalan gidan manzon Allah. Ba a taɓa samun Mu'awiya ba da cin mutuncin iyalin gidan annabi ko ɗaya. Wanda ya faɗa haka Yana so ne ya sharri ya shigo da wata fitina tasa. Amma Mu'awiya a matsayin shi na ɗan adam ya yi iya bakin ƙoƙarinsa da nan kukunji yadda yake ba Hassan ɗimbin miliyoya don biyan buƙatar mai rayuwarsa. In ma ya manta bai zo ya karɓa ba, sai ya ce ina wa ina Alhassan. To haka ya ci gaba da yi akan Hassan da Husaini da sauran iyalan gidan manzon Allah. Mu'awiya ya cika ɗa kuma ya tsara amana. Alkawarin da ya ɗauka ya tsaya a kai gwargwado bakin iko. To ana nan rayuwa sai Allah ya karɓi rayuwa Hassan sai ya rasu. To yanzu wa ya rage da rai? Husaini. Husaini bai yanke alaƙan nan da ke tsakanin gidan manzo salama da kuma ainihin baitul khilafa, gidan ainihin Banu Umayya su Mu'awiya. Wannan alaƙa Husaini bai yanke ta ba, ya ci gaba da kyakkyawan alaƙa. Yakan zo wajen Mu'awiya fi kulli amin, kowace shekara, fa yu'tihi wa yukrimuhu. Ka san haƙƙin iyalan gidan annabi a cikin fai'u sananne ne da nassin Qur'ani, ko ba haka ba? To wannan haƙƙin Mu'awiya bai daina ba da shi ba. Bayan wannan haƙƙin kuma yakan ba su ihsani na musamman, yakan ɗebi dukiya ya baiwa Husaini jikan manzan Allah, wa yukrimuhu kuma ya girmama shi. Wa kada kana fil jaishi alladhi ghazaw al-Qustantiniya, ma haka ne, alladhina, jazakumullahu khairan. Wa kada kana fil jaishi alladhina ghazaw al-Qustantiniya ma'a ibn Muawiyata Yazida fi sanati 51, shekara ta 51, wadda annabi ya ba da labari cewa za a samu wata runduna ta yaƙi garin Ƙustantiniya. Wannan runduna gaba ɗaya an yafe musu, an gafarta musu. Ai mun karanta da ku a tarihin sahabbai, rundunar da za ta kai harin farko Ƙustantiniya gaba ɗayansu Allah ya gafarta musu. Har wata mata ta ce annabi ya mata addu'a ta shiga cikin wannan runduna, kuma da ita aka tafi, ko ba haka ba? Mun karanta wannan karatun. Da aka tashi wannan tafiya, wanda ya jagoranci tafiya ɗin shine wa? Yazidu ɗan Mu'awiya. Domin shi Mu'awiya yana can a me headquarter ta mulki ko, sai ya tura ɗansa ya jagoranci wannan haɗarin. Kasan magabata haka suke, tun da haɗari za a shiga sai mutum ya sa ɗansa a gaba. Yanzu ne mai mulki za ka ga an fito kamfen ba ɗansa. Yanzu duk wanda suke fita kamfen gaba ɗaya, duk wanda ya ga ɗan takarar shugaban ƙasa an fito kamfen da shi, ya nuna mana shi. Waɗanda kaɗai 'ya'yansu ke fitowa kamfen sai waɗanda 'ya'yansu suka tsaya takara, kamar gwamnan Kaduna da tsohon gwamnan Jigawa da ire-irensu. Su ma abin da ya sa kake ganin 'ya'yansu a wurin kamfen, saboda 'ya'yan sun tsaya takara ne. Jama'a kuna ganewa? Don haka yanzu suna fito da su a zo a yi mai a yi takara. Amma idan mutum ɗansa bai tsaya takara ba, shi ke neman shugaban ƙasa ko gwamna ko mataimaki ko wani mukami da yake nema, malam ka duba taron nan gaba ɗaya ba ɗansa. Ko da wani haɗari ya zo to ba da ɗansa ba, sai dai 'ya'yanku, tunda ku ba ku riƙe 'ya'yan naku ba. An gane magana? To amma saɓanin musulunci, duk abin da ya shafi haɗari magabata 'ya'yansu suke turawa a gaba. Ka je ka duba tarihin Salahuddin al-Ayyubi, ka duba tarihin magabata manya, yadda mutum zai zo ya ɗauki ɗansa ya jefa cikin haɗari. Wanda kaga ɗaya daga cikin baffannin Salahuddin ko wanda suke cewa Asaduddin, ai kaga Salahuddin ɗin ya taso ne bai da ƙwarin jiki, kamar taɓa-taɓa haka. Baban har tausaya mai yake, kamar an haifai ba ƙoshin lafiya. Ana nan wata rana sai ya damƙi Salahuddini, da ya damƙe shi sai ya jefa shi kan doki. Dokin nan ko ya zabura sai ya tiƙa shi da ƙasa. Ana haba, ya sake damƙasa sai ya jefa shi kan doki. Dokin nan ya zabura ya sake tiƙa shi da ƙasa. Bai ƙyale yaron nan ba, ya damƙe shi ya jefa shi kan dokin nan. Haba, yaro sai ya manne, bai da ya faɗo ba. To daga ran da ya manne kuwa Duk abin da ka ga yawa musulunci dalilin iya wannan yaƙin ne. Ana ganewa ai, saboda ana so ya yi amfani. Duk inda haɗari yake, manyan mutane magabata a musulunci, iya haɗari iya inda suke zuba 'ya'yansu. Amma yau ɗan siyasa yana da wahala kaga ɗan siyasa za a shiga haɗari ya ɗauko ɗansa. Ana ganewa ai, sai dai jirgin sama. Haka kuma idan ana yajin aikin ASUU, 'ya'yansu na waje. Yauwa, ihun ku ake ji ku 'yan ƙuri'a. Kai, ina ganin mafi yawan manyan ƙasar nan 'ya'yansu ba su da ƙuri'a. Manyan ƙasar nan 'ya'yansu ba su da ƙuri'a, su ba sa zaɓe. Akwai 'ya'yan masu zaɓe, akwai 'ya'yan waɗanda ake zaɓa. Ana gane karatu? 'Ya'yan masu zaɓe da 'ya'yan waɗanda ake zaɓa. 'Ya'yan masu zaɓe suke wuni neman ƙuri'a kuma su same ta, su wuni jefa ƙuri'a kuma su wuni da yunwa. Ko ba haka ba? Su kuma 'ya'yan wanda ake zaɓa suke wuni a gida ranar neman ƙuri'a, ranar jefa ƙuri'a su wuni a gida suna cin abinci. Idan an ci zaɓe su wuni su kwanaki suna cin abinci. Haka dai tafiyar take. Haƙuri kawai shine magani. Allah ta'ala ya ba mu mafita. To ala ayi hal, yaƙin da aka je Constantiniya, shi dai Mu'awiya ɗansa ya tura a gaba. To daga cikin waɗanda suka je wannan yaƙi akwai Al-Husain Ibnu Ali Ibnu Abi Talib. Ana ganewa? Ai bai yiwa a ce 'ya'yan wasu jarumai ne, 'ya'yan gidan manzan Allah su ne ragaye, ai ba zai yiwu ba. Da su aka je, yana cikin wanda suka je wannan yaƙi shekara ta 51 bayan hijiran manzan Allah. Walamma ukhidhatil bai'atu li Yazida fi hayati Muawiya. To nan ne aka yi abin da ba taɓa yi ba. Tun Muawiya bai mutu ba ya ce a yi wa ɗansa Yazidu mubaya'a. Ba a taɓa yin haka ba a musulunci. Sai shugaba ya mutu sai a yi ma wani mai mubaya'a. Kaga yanzu ya zo da sabon mai sabon abu. Dalilinsa shine lokacin al'amura sun fara lalacewa, akwai saɓani na cikin gida, akwai matsalolin da da ƙyar aka shawo kansu. Kada ya zama ya rasu a samu mai ja'in ja kan musulmi ya ƙara rabuwa a koma gidan jiya. Sai ce to a mai mubaya'a ya zama mai jiran gado. Shi ya fara ba da muƙamin mai jiran gado. Shi Mu'awiya dan Ali, dan Mu'awiya dan Abu Sufyan ko, shi ya fara yin wannan. To a wannan lokaci da ya ce a zo a yi wa ɗansa Yazidu mubaya'a, to kaji kana al-Husainu mimman imtana'a an mubaya'atihi. Husaini jikan manzon Allah yana cikin waɗanda suka ce ba su yarda da wannan tsarin ba. Ana ganewa? Ba yau ake saɓani ba, ba yau ba ne, ba yau za a kawo wani abu ne ce bai yadda ba. An daɗe ana yi, saboda sabon abu ne ba su taɓa gani ba. Abubakar bai yi ba, Umaru bai yi ba, Usmanu bai yi ba, Aliyu bai yi ba, Mu'awiya ya zo da sabon abu. Suka ce sam, kai dai mun ma mubaya'a a sarkin musulmi, amma ɗanka ba za mu yi wa ɗanka mubaya'a a matsayin sarkin musulmi ba. Suka ƙi yadda. Husaini yana cikin waɗanda suka yi tawayen an mubaya'atihi, huwa wa ibn Zubair, da shi da Abdullahi dan Zubairu. Ai mun san Abdullahi dan Zubairu. Abdullahi dan Zubairu ma bai yi mubaya'a ba. Wa Abdurrahman ibn Abi Bakarin, da Abdurrahman dan gidan Abubakar. ‘Ya'yan manya gaba ɗayansu ‘ya'yan manya ne. Don haka Abdurrahman ɗan Abubakar ya ƙi yadda, wa Ibn Umar, da Abdullahi ɗan Umar, wa ibn Abbasin, da Abdullahi ɗan Abbas. Wannan an ƙirgo maka manyan ne, domin in ana maganar fitacce, wanda bai fita ba ba a maganar shi. Wani ko an faɗe shi baka san waye ba. Malam, duk abin da aka ce maka Husaini ya ƙi, Az-Zubairu, to ɗansa Abdullahi ɗan Zubairu, ana gane waye shi? Az-Zubairu ɗan Awwam, mahaifiyarsa ita ce Safiya, gwaggon manzan Allah. Ana ganewa? Ita wannan Safiya ita ce kakar Abdullahi ɗan Zubairu ta wajen uba. Sannan mahaifiyarsa Asma'u yar Abubakar. Ana ganewa ai? Asma'u yar Abubakar ita ce ta haifi Abdullahi ɗan Zubairu. Ka dai san inda ya bullo kenan. To sannan daga cikin wanda suka ƙi akwai Abdurrahman ɗan Abubakar, ya ce a'a, shi bai yarda da wannan ba. Daga ciki akwai matasa masana shari'a, Abdullahi ɗan Umar, ya ce sam, shi ba bai yarda ba.
Masanin fassarar Qur'ani Abdullahi dan Abbas ya ce wannan tsarin ba da mu za a yi shi ba. Sauran ma takobi suka gani. Ana ganewa ai, suka ce sam ba yadda za a yi mu yi mubaya'a, ba yadda za a yi mu yi mubaya'a ga uba yana da rai kuma mu yi gaɗa. Daga cikin abin da Hussein ya faɗa ya ce ma kuntu li ubayi'a li khalifataini fi anin wahid. Ba yadda za a yi in ma khalifa biyu mubaya'a lokaci ɗaya. Akwai khalifa mai ci, akwai khalifa mai jiran gado, ba zan yi wannan ba. In kana so in yi mubaya'a ka sauka kai, sai in wa ɗanka mubaya'a. Idan ko baka yadda ka sauka ba, to ba zan ma ɗanka mubaya'a ba, don bai yiwa a ce kai khalifa ɗanka khalifa, bai yiwa. Aka yi ta bugawa suka ƙi yadda. To kaji, summa mata Ibnu Abi Bakrin wa huwa musammimun ala zalika. Dan gidan Abubakar har ya koma ga Allah bai yi mubaya'a ba. Abdurrahman ba har ya koma ga Allah yana nan a haka. Falamma mata Mu'awiyatu, a lokacin da shi karan kansa Mu'awiya ya rasu, sana 60, shekara ta nawa? Ta 60 bayan hijira, buyi Ali Yazida, sai aka yi mubaya'a wa Yazidu. Yanzu wa ya zama sarkin musulmi? Yazidu. Ya gaji wa mahaifinsa. Shine karo na farko da ɗaya gaji mahaifi, ba a taɓa yi ba, nan aka fara. Ana ganewa? Sai aka yi wa Yazidu mubaya'a sai ya zama sarkin musulmi. Kuma tun da an riga an yi mubaya'an, ko da ta kuskure ce, a ƙa'ida dole a biyayya. Ƙa'ida kenan. Musulunci baya son saɓani, musulunci baya son rabuwar kai. Ana ganewa? Tun da musulunci baya wasa da rabuwar kai, duk abin da zai raba kai musulunci baya wasa da shi, yana ɗaukan mataki a kansa. Amma yau mun waye gari akan rabuwar kai, ka rasa ma wai akan me za ka yi magana. Eh? Yau fa an waye gari ƙungiya ni ban ma san iyakacin wanda ake da shi ba. Salafiya kala-kala a Najeriya. Izala ma iri ɗaya ce? Eh? Kuma ba dama a faɗa. Salafiya kala-kala. Izala an maida abin mai kala-kala. Jama'a muna gane wannan, banda 'yan ba ruwana, banda ƙungiyoyi daban-daban, dukka kowa yana cewa shi musulmi ne. Irin wannan akwai abin da za a yi a samu sauƙin al'amura. Dole sai an kau da mai son zuciya. Son zuciya. Idan ba a kau da son zuciya ba, yau da za a zo a zaunar da kai a ce maka izala da izala, abubuwan da ya raba su ya isa ya raba musulmi? A ce an rabu. Eh? Salafiya da salafiya. Yanzu fa wasu irin salafiya suka zo Najeriya, su fa a wurinsu, a irin nasu salafiyanci, a irin nasu fa wasu irin salafiya, wai Dr. Rijiyar Lemu ɗan bid'a ne, Sheikh Ja'far ɗan bid'a ne, duk wanda ba su ba su Sheikh Jarawa duk ɗan bid'a ne. Wannan karatun ka rasa to daga shedan yake? Ba abin dariya ba ne jama'a, masifa ce. Eh? Yaran da haka aka ja wasu cikin harkar Boko Haram aka hallaka su. Mafi yawan wanda aka kashe su a Boko Haram yara ne masu ƙwazon hadda Ƙur'ani, masu ƙwazon karatu addini, amma an jirkitar da mai tunaninsu, aka je aka hallakar da su a banza. Yau ga wasu na cewa yanzu ka duba malami irin Dr. Sani Rijiyar Lemu ka ce ɗan bid'a ne. Akwai wani ƙasar da na tura wanda aka yi wata tattaunawa tsakanin irin wa'yancan 'yan salafiyan masu cewa su ne 'yan salafiya, da shi da wani ɗan ɗariƙa, wanda ɗan ɗariƙan ne ya kiransa ce ni ne wane kaza wane kaza a Tijjani, ila kunji na tura shi a shafi na, saboda abin ya shafi malami na ne kai tsaye. Eh, don haka da wannan ɗan ɗariƙa ya kira shi sai ya ce shi makwabcin malamin nan ne Sheikh Ahmad Adam Algarkawi na Kaduna. Sai ce ni makwabcinsa ne, sai ce Algarkawi a salafi. Sai wannan ɗan salafiyar zamanin sai ce a'a, Garkawi ba salafiya ba ne, Garkawi ba salafiya ba ne. Sai ce a'a, na ɗauka na ga duk almajiransa na cewa a salafi salafi ne, kai kuma ka ce ba salafi ba. Ce a'a, wai haraki ne. Ma'ana haraki irin wanda kawai masu irin yan zabure-zabure, yan ƙoƙari kawai, haraka ɗan ƙungiya ne kawai, harakatu Hamas, harakatu kaza, haraki ne.
Da suka ci gaba da magana sai ce ai shi Garkawi ba kawarije ne, ya zaɓa wa kansa hanyar khawarij, don haka tun da khawarijanci ya zaɓa wa kansa kuma shi yake yi. Yanzu wannan yaron da yake cewa Garkawi ba kawarije ne, kafin a haife shi, kila ma kafin a yi auren uwarsa mala yake karantar da mutane illa khawarij. Ana ganewa ai? Yawa wannan da yaron da yake cewa wai Algarkawi ba kawarije ne, ka ji yaro ƙarami, wani wane ne Baffa Hotoro, in gaya maka sunansa, halaka ce, wani wai Baffa Hotoro. Ka duba malami irin malam Garkawi ka ce ba kawarije ne. Kenan yanzu addini ya koma naku, duk wanda ba ku ba sai kun kafurta shi. Addini zai yiwu da haka? To irin wannan in tafiya ta tafi sai an wayi gari kaga ana yaƙi da makami tsakanin ahlus sunna da ahlus sunna. Ba abin da ya jawo wannan sai son zuciya. Mafi yawan irin waɗannan yara matasa da ake samu so suke su dafa kafaɗar waɗanda suka ɗaga su masu ɗaga. Bai wuce wannan ba, neman a ɗaga, neman a sanni. Jama'a muna gane wannan. Shi yasa ko ga abin da ya ta faruwa, wasu da suka yi ta magana a kaina, za ku lura ko kalma ɗaya ban gaya musu ba, kalma ɗaya ban mai da martani ba. Mafi yawan abin da jarida ke bugawa a kaina wallahi ƙarya ce, ba da ni aka yi wannan magana ba. Shi yasa har yau irin su Rigasa TV, yaushe muka yi fira da ku na gaya maku cewa za a kore ni a Izala? Yaushe muka yi wannan magana da ku? Gimbiya FM, ba abin dariya ba ne fa. Yau an wayi gari mutane ba sa jin tsoron Allah, mutum na da ransa ana masa ƙarya. Wasu irin al'umma ne wannan? Wasu irin al'umma ne mu? A ce dole musuluncin nan sai mun raba shi gida-gida. Duk wannan abin da kake ji, wani abin wani zai gani ya tura mani, in ya gani ya tura man, sai ni ma in ce yanzu na gani. Wai na ce za a kore na Izala, wa na faɗa mawa? Har hoto, to da aka sa hoto na da 'yar gidan Sheikh Ja'far Malama Zainab, ba ku ga hoto na ba da 'yar gidan Sheikh Ja'far Malama Zainab? Wai na ce kafa ƙungiyar mata kaza, ba nan muka karatun da ku ba. Har gobe fahimta ta ni ban yadda mata su kwashi jiki su tafi Sokoto, Zamfara, ina ne da sunan da'awa ba, ko ba haka na faɗi ba? Kuma akan haka nake sama da shekara 20 ina jin wannan maganar tun ba social media, ina jin wannan jan kunnen a wurin malamina shi Sheikh Ahmad Adam Algarkawi. Kuma wannan ita ce fahimtar mu, kuma akan haka muke. Mu a fahimtar mu ne, ba mu ce dole ba, kuma ni ban hana matarka ba, amma kuma baka isa ka sa matata ba ni kuma. A gane karatun, waɗanda nake wa karatu su nake gaya wa haka, waɗanda nake wa karatu to ina gaya ma kada ka bar matarka yau a ɗauke ta dan tana addini a ce an tafi da awa kaza, a tafi da awa. Mu ba mai yarda da wannan ba. Mata su zauna wa qarna fi buyutikunna, ku zauna ku dawwama cikin ɗakunan ku da gidajenku. Inda awa za a yi, a yi ta wuzin inda ake mana, su ma can su yi ƙoƙarin su mana. Kai duk karatun da za a koyar babu malamin da zai zo koyar da shi. Idan abin ya gagara ana buƙatar wata malama sai a ba da a inda ake. Mu wannan shine fahimtar mu. Idan mun saba maka a wannan fahimta ka yi haƙuri, kai ma ka saba mana irin taka. Amma misali ni ne na kira sunan Malama Zainab, ni na kira sunanta. Ina so in nuna muku illan 'yan jaridun nan da kuke gani na social media. Ni dai ban kira sunanta ba lokacin da nake wannan magana, ko zuwa mun a zuciya ba ta yi ba, amma sai ga hotona da nata, wani malamin Izala kaza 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 ya ce kafa ƙungiyoyin da'awa na mata, ya soke shi, ya yi kaza ya yi kaza. Kai malam, ranar alkiyama da magana, filin alkiyama akwai magana. Wasu irin al'umma ne ashe wai yaran nan da suke maganganu a social media suna saka miyagun kalamai suna haɗa malamai faɗa, da wannan suke samun kuɗi. Gwargwadon yadda aka kalli naka, gwargwadon da za ka samu kuɗi. To ka gani ban masa haka ba. Wasu lokuta lalura ta sa zan gaya muku wannan. Daga cikin waɗanda suka ce ko sun mun raddi misali a faɗarsu, wai ni ne na saka a shafi na, na sa hotunansu da sunayensu, har ma abin an turo min ga hotunansu a shafi na, kuma ga sunana, kuma ga hotona. Amma abin da su ba su yi tunani ba ko ba su yi aiki da Ƙur'ani ba shine in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ni shafin da ke hannuna Guda biyu ne. Za ga wayata guda biyu ne. Ina da shi a can, ina da shi a nan. Da yawa idan ka turo min request na friend request, in na ga ina da kai a ɗaya, tunda duk abu ɗaya nake turawa, ba na karɓar ka, sai in yi rejecting. Saboda ko na sa ka, abin da ka gani a nan shi za ka gani a can. Na buɗe ɗayan ne domin waɗanda ba su da ni. Jama'a, kun fahimci wannan dalili kenan. Wannan shafin da aka buɗe ban san da shi ba, wanda aka sa hotunan su ɗin ban san da shi ba. Wala Allah wasu mutane ne 'yan Shi'a ko waɗanda ba Ahlus Sunna ba, don su haɗa husuma tsakaninmu misali, suke je su saka wannan hoton. Ban san an yi ba, amma abin da suka ɗauka an ma sa hoton su wai ana musu raddi. Kai, don Allah ka ji irin wannan. Wai yaushe ne al'ummar mu za mu natsu? Duk abin da ya taso mu tsaya mu yi shi cikin natsuwa ba tare da mun sa bankaura a ciki ba. Yanzu misali, shafi nawa aka buɗe da sunan Shek Balalau wanda bai san da shi ba? Shafi nawa aka buɗe da, na sha ganin shafi da sunan Shek Algarkawi, kama rasa waye buɗe shafin, waye buɗe shi. Shafi nawa aka buɗe da sunan Shek Kabiru Gombe? Shafi nawa aka buɗe da sunan Shek wane, Shek wane? Don kaga an ce shafin Shek wane, wallahi jama'a, 'yan Shi'a na buɗe shafuka da sunan malamanmu. Ni na san malam bai da waya. Ai a buɗe shafi da sunan malam, misali, ko shafin da nake da shi da na sa sunan malam, ni na wani shafin sunan malam na sa, idan da malam sai ya yarda da ba za a yi shafin ba. An gane ai, ni na buɗe shafin kuma ni nake gudanar da shi, sai ko wanda na sa. To amma na ga shafuffuka da yawa da sunan shi. Ran nan ina duba Facebook, na ga wani shafi da sunana da hotona. Sai na ɗauki hoton shafin, sai na tura wa yarana, na ce, "Ku kuka buɗe wannan shafin?" Suka ce suwa ba san da shi ba. Yanzu duk abin da aka faɗa a shafin nan ya lazumce ni saboda an ga sunana da hotona. Idan da haka shine ma'auni, mutum nawa za a zurma shi? Jama'a, kuna ganewa? Don haka abubuwan da muke yi da sunan addini ya saba wa addini. Saɓaninmu bai kai ko ina ba, za a buɗe saɓanin. Yanzu ka ɗauka yadda za a zo a yi raddi gare ni misali, ni ma sai in zo in ta raddi, in ta raddi. Yanzu mun aje karantar da jama'a, mun koma mai raddi. Wannan mu ba manhajinmu ba ne. Na faɗi wannan ko ban faɗi ba? Na ce ba tsarinmu ba ne, mu ba a koya mana haka ba. An fahimta ai? Abin da aka koya mana shine a buɗe littafi a yi wa mutane karatu. A cikin karatun da za a yi, hatta ɗalibanka sai ka samu wanda bai yarda da kai ba kan abin da ka faɗa. Waɗanda kake wa karatun bai wafaƙa ka ba, amma bai hana kuma ku ci gaba da karatun tare. Jama'a, muna gane wannan? Wani yake tambaya na wai ya ga malam na yin kunuti, kunutu subhi. Ni da shi muka je gida, ya tambaye na ce, "Malam, wai malam ba Ahlus Sunna ba ne?" Na ce, "Ahlus Sunna ne." Yace, "Amma ya aka yake kunutu subhi, kunut nan da ake a sallah asuba? Kasa ai duk an bari mafi yawan wurare, malam yana yi." Sai na ce, "Ko malam yana kunutun shi?" Sai ce, "Ya haka?" Na ce, "To tun da kai ka zo ka gani kuma ka tambaya, bari in gaya maka. Mutanen da ke zuwa wajen malam mutane ne daban-daban kuma beginners. Za a koyar da mutum ne sai a yi mai, in ya kai wani mataki sai ya je ya ci gaba da kansa. Wannan abin da ka ga malam yana yi, karatun fiƙihun nan da ake, yaro ya zo ba ko ana karantar da shi, an karantar da shi fiƙihu da kunuti, sai kuma ka ce mai kunutun nan biɗa ne, shi kuma karatun shi bai kai inda zai gano biɗa ba ne. Ƙarshe sai ya kyamaci abin da yake yi. Akwai hikimomi, in baka san dalilin da ya sa wane ya kaza ba, ya kamata ka bincike shi. Tunda nan tarbiyya ake koyarwa ake, kuma waɗanda ake wa tarbiyyan nan yara ne matasa, beginners. Shi yasa wannan tsarin da kuke gani, sharrin da ke cikinsa yana da yawa. A wayi gari wani ya zo ya ware malam, ce malam khawarij ne. Ma'anar khawarij fa kafirai. Khawarij menene su? Ba kashe su ma lada ba ne? Khawarij menene khawarij? Wannan 'yan tawaye, khawarij 'yan tawaye. Khawarij da aka kashe zamanin Ali da Abi Talib, an kashe su a musulmai ko a kafirai? A kafirai aka kashe su. Idan ka ce na khawarij ne, kafirta shi kake yi. Jama'a, muna gane wannan? Kafirta shi kake yi. Shin wai kai wani tsarki gare ka da har za ka faɗa maku a nan majalisi sai ku rasa mai dalilin da yasa muke faɗa muku?
To sai in lalura ta zo ma ka ji sunan wani haka a bakinmu. Ni na saki wannan, kuma yanzu haka yana da bidiyon nan. Duk wanda ya magana ta WhatsApp zan tura mashi. Yanzu an kai zamanin ka duba yadda da'awan malam take. Magana ma da al'amarin al'umma ma baya sani. Kamar yadda dan uwa yake faɗi, waya bai da ita. Harkar gaban shi kawai yake, abu ɗaya ne ya dame shi. Karatun nan ko ranar sallah kai ban taɓa ganin an yi fashin karatu ba in ba lokacin da aka ɗauke malam ba. Sai dai ko in bai da lafiya ya zama dole a bari. Kullum karatu ake. Mai ke faruwa a can bai da waya, bare magana da wani, bare intanet, bai san me ke faruwa a can ba, gaban shi da abin da ya dama yake yi. Amma a haka wani ya gano cewa Garkawi haraki ne, khariji, khawarij ne, khawarij ne. Malamin tarbiyya, malamin addini irin malam wanda ban san iyakacin mutanen da malam ya karantar addini ba, ya karrasa rayuwarsa, awarsa 24 addini ya ba. Ko bacci kaga yayi sai dai in baccin yarin jaye dole. Awarsa 24 addini ya ba. Amma duk da haka bai tsira ba daga fitina waɗannan yara 'yan salafiyan zamani. Su zage ka ta uwa ta uba, su a matsala ba ne a wurinsu. Ko wannan magana da nake yi yanzu ko to sai sun yi zagi kanta. Wannan magana da kaji ina yi kuma na san za su yi. So amma za mu daina faɗa wa mutane gaskiya cewa a kiyayi wannan tsarin, saboda kawai yanzu mun zo muna karatu duk sai mu zage iyayenmu da malamanmu. Malam, idan muka zagi iyayenmu da malamanmu a yau, to nan gaba Allah zai taso da 'ya'yan da sai sun ba mu kashi. Ba za su tsaya a zagi ba, wallahi sai sun mana bugun tsiya. Waɗannan yaran masu cewa malamai khawarij, masu kafirta malamanmu, suna bid'antar da su, yadda suke zagin na gaba da su a ilimi, na gaba da su a da'awa, na gaba da su a addini, suke zagin suna wulaƙanta su. Malam, nan gaba Allah zai taso da waɗanda za su wulaƙanta su. Jama'a muna gane wannan. Amma mu raja'un mu shine Allah ya shirye su. Amma farenin ya wuce da kake tsammani. Ka duba wannan abin da ya faru, ba kuma wanda ya ce ma wani kafiri. Mu baya aka yi wa Yazidu, amma waɗanda ke biye da abin nan labarin ce maka aka yi Husaini bai yi mubaya'a ba, Abdurrahman ɗan Abubakar bai yi ba, Abdullahi ɗan Zubairu bai yi ba, Abdullahi ɗan Abbas bai yi ba. An samu adadi na 'ya'yan sahabbai, kai da yawansu ma sahabban ne don sun ga annabi da kansu, ko ba haka ba? Ba su yi mubaya'a ba. Akwai wanda ya zo ce ku kafirai ne, an samu haka. Wani irin addini ake yi? Idan muka bar wannan abun aka yi shiru gaba ɗaya, yana ƙara girmama, yana ɗiban yara. Yanzu malamin nan da ya rasu Ƙardawi, idan kun ga rigimar da ake akan mutuwarsa, su a wajensu Ƙardawi kamar kafiri ne kawai, baya halatta ce Allah ji kansa. Ƙardawin nan ya rubuta littafai sun fi 500, haka suke cewa, littafai daban-daban. Dole ko wanda ya sa alƙalaminsa idan ba ƙur'ani ba ne sai ya rubuta kuskure. Kowane ne, kar ka cire kowa. Ku da kuke cewa Ƙardawi ya rubuta kaza, rubuta kaza, ku yi rubutu a gani ba a kama ku da kuskure ba. Shin kuskurensa ya kamata mu mai da hankali a kai kaɗai ko daidansa? Abin da ya bayyana kuskure in aka zo karatu a yi bayani. Malam Allah ya ji kansa, abin da ya faɗa a nan ba daidai ba ne. Ba na taɓa yi muku misali da malam mai Izziya ba, wanda ya ce kana da mata biyu, da 'yar gidan masu kuɗi da 'yar gidan talaka, in ka tashi zani irin na 'yar gidan masu kuɗi da 'yar gidan talaka, ba haka ya faɗi ba? Wannan ba kuskure ba ne? Ya wuce kuskure ne? To da aka zo aka faɗi kuskuren aka ce kar kai haka, karantarwa annabi shine kai musu iri ɗaya, don duk kai matanka ne ƙarƙashin ka suke. Shi kuma malam da ya wannan kuskuren, in an zo karatu ne kuma za ka faɗo shi. Da ya kuskuren Allah ya gafarta masa, ai ba zagin sa aka yi ba. Amma da an ce dan bid'a ne, kafiri ne, duk karatun da ya koyar bai iya ba, wannan wani irin addini ne? Wani irin addini ne wannan? To da haka jama'a gaskiya sai mun gyara. Irin wannan yara da suke bulla, musamman ku matasa, ko da mutum yana da karatu, shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ta'allama li arba'in adkhalahu Allahu nar, wanda ya karatu dan abu huɗu sai Allah ya cusa shi a wuta. Daga ciki wanda ya karatu dan a ce shi mai karatu ne, don a ce mai shi mai karatu ne.
Wannan karatun da muke ba sai Allah ya so mu tsira ba. Ko da muna karatun, kila ma duk abin da muke Allah bai karɓa ba, mun ma sani ko abin ma bai Allah bai yarda da shi ba ma tukuna. Wahala kawai muke yi, sallar da muke ta yi duk wahala muke yi, hajjin da muke ta yi duk wahala muke yi. Shi yasa duk inda kaga alheri tsoma kafa, ta yiwu Allah ya karɓi wannan guda ɗayan da shi ka tsira. To amma sai kana ganin yanzu da za su zo su yi sallah bayan limamin masallacin nan, wani zai ƙura kunne ji ina yake da kuskure a Ƙur'ani. Ashe limamin ma jahili ne, mun gano jahili ne. Cikinmu nan babu wanda bai bi wanda bai da tajwidi ba. Sallah ba masallacin da ka taso a ungoku za ga limamin ba tajwidi, waje da karallan ba haka ake yi ba. Sai ka taso ka duba aminin babanka ne, ka ce wawa ne, jahili ne, bai iya ba, haka ya kamata, wannan shine tarbiya. Haka za ka haƙura kana bi ana tafiya kana haƙuri, wata rana sai a waye gari Allah ya kau da shi, sai a ɗauko mai tajwidin asa. Idan aka ɗauko mara tajwidin nan ne sai ku tada ƙayar baya, sai dama haƙuri muka yi don mun san babanmu ne, amma tun da yau Allah ya kau da shi, a naɗa mana wanda ya iya karanta Ƙur'ani a bisa ƙa'idar ainihin tajwidi. Jama'a muna gane wannan. Amma irin yadda matasa ke yi na cin mutuncin wasu wanda ba sa ra'ayinsu, wannan ba addini ba ne, wannan ba addini ba ne. Ka ji irin wannan don girman Allah. Wai shi Garkawi haraki ne, khariji ne, tunda ya zaɓa wa kansa khawarijanci, kuma shi yake kuma a kansa yake. Wa ya rage a ƙasar wanda ba a zage shi ba? Ka nuna man malami mai daraja wanda ya rage. Wai fa yaran nan cewa suke namu ne Ahlus sunna, ku lura ba 'yan shi'a ba ne, bare mu ce gaba ce ta motsa, ba ma 'yan ɗariƙu ba ne, yara ne da suke tutiyar wai su Ahlus sunna ne, amma kowane irin malami suna iya cin mutuncinsa, kowaye kai. Yanzu wannan maganar nake za ga an ɗan makala hoto na, an yi zagi, an yi kaca-kaca. Sannan ko kun gani kada ku damu, kuma ba zai dame mu ba. A to malam wanda aka ci mutuncin malaminsa, to shi kuma da abin nan, ai duk mutum wanda ya je misali a ce ya je ya zago ubanka dan ya zo kanka sai me? Ai ba ma wani kar ma an riga an gama banna, an gama banna. Idan da zai raga ma, zai raga ma ubanka ne. In ko ya taba ubanka to kai ya gama da kai tuni. Malam sai da na saurara, na ƙara saurara, ce malam kuma khariji, na duba na ga ya karantar da mu Talbis Iblis da irin aƙidun khawarij da wannan. Na duba na ga ya karantar da mu irin su kai subhanallahi, ga wannan littafin na Ibn al-Qayyim min masa'id shaitan, a min masa'id shaitan, farkon ne ya ƙwace mani. Madarij saliki na wannan ai sai dai maimai ai ta yana maimaitawa, irin su abin nan na al-aqidatul wasitiyya. Duk wani wurin da ka sani wani lungu, kai ban san wani littafin aƙida ba wanda malam bai karantar da shi ba, in dai ya bayyana. In yanzu ka zo maktaba ta, duk littafan da za gani a maktaban nan ba kawai siyewa ne na aji ba, wanda aka karanta ne. Ighathatul Lahfan, jazakallahu khairan, Ighathatul Lahfan. Kuma karatu ba na sauri ba, akwai radda layi ɗaya karatun zai tsaya, layi biyu, layi uku, karatu na keke da keke na ganewa. Kuma ina gaya maka wannan, ni yanzu zan iya ce maka aƙalla na wuce shekara 27 da 8 aƙalla. Ka ko ayan daɗe ko iya wanda na sani, banda na zo na tadda malam ne akan karantarwa, ban san radda ya fara ba. Ina gabansa ne auren fari, ban san radda ya fara ba. Kuma na gama abin da zan yi ne tafiya na taho nan cirani, yana nan yana karatu a cirani na taho, ba wannan aikin ya kawo ni ba, ɗan cirani ne, ko ba shi ne ba? Ya yi wallazina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqina. Cirani ya kawo ni. Masallacin da ake yi can na zango, masallacin zango can Shika Road, ya jama'a aka zo aka baro wannan radda aka tashi a masallacin ma ni ban sani ba. Na zo na gaba a karatu an koma can Kinkinau, haka na bi. Waɗanda suke wannan aiki shekara da shekaru, shi yasa Allah ya tarbiyantar da mu. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu.
Ya Allah, karka sa mana ƙin masu imani. Wannan mummuna aƙida ce. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. To mu je yanzu, waɗannan su ne waɗanda suka ƙi mubaya'a. To daga cikin wanda ya ainihin mutu akan haka akwai shi Abdurrahman Ibnu Abi Bakarin ko? Wannan kenan. Yake cewa baya lokacin da aka yi ma Yazidu mubaya'a, baya Ibnu Umara wa Ibnu Abbasin, Ibnu Umar da Ibnu Abbas sai suka yi mubaya'a. Wa sammama alal mukhalafatil Husain. Husaini ya ci gaba ya ce a'a, ni ban saki ba har yanzu. Kaga yanzu Abdullahi dan Abbas ya sassauto ya saki dan kai ya haɗu. Ibnu Umar ma ya sassauto ya saki dan kai ya haɗu. Ba su yadda da abin da aka yi ba, amma sun me? Sun sassauto dan kai ya haɗu. Amma shi Husaini ya ce a'a, har yanzu dai ban ga dalilin da zan bi duk abin da aka saba ka'ida ba zan yi biyayya ba. To dai aka samu wabna Zubair, Husaini da Ibnu Zubair su sun ƙi mubaya'a. Wa kharaja min al-madinati farina ila Makka, suka tsere daga Madina suka tafi Makka. Fa aqama biha, can suka zauna a garin Makka din. Ana ganewa? Fa akafa nasu alal Husain. To tunda Husaini rumbun ilimi ne, mutane suka kewaye shi suna ɗaukar karatu a ina? A Makka. Yajlisuna ilaihi wa yafiduna alaihi, mutane na zama gabansa kuma suna kwararowa suna zuwa inda yake. Wa yastami'una kalamahu, suna jin zancen wa? Zancen Husaini. Waja'atil kutubu min ahli al-Iraqi, daga nan ne munafunci ya kunno kai. Munafunci ba? Kai malam, ai yan Iraqin nan malam, yan Iraqin ne. Kufa ma'adinun nifaq. Haka suka ci gaba da aiko wasiƙu, ai kai ne ya cancanta, kai ne jikan annabi, kai ya kamata ka zama. Suna ziga shi, suna gayyata sai zo garin su za su yi masa mubaya. Munafukai malam, ka je ka yi karatu munafukai. Wannan abin da ka gani na saɓanin musulmi baya rasa nasaba da tarkon munafukai wajen fasa mu da raba kanmu. An gane ai? Kai wancan ka ja wasu yara kana kallon suna zagin mutane, kai ma ka ja wasu yara kana kallo suna zagin wani. Malam, ba ran da kanmu zai haɗu, ba rana. To kaji, ba rana. To daga nan ne aka samu wasiƙu daga mutanen Iraki limubaya'atihi badalan min Yazid, cewa su sun yadda siwa Husaini mubaya'a a aje Yazidu a gefe. Ana ganewa? Fa azama al-Husainu ala zahabi. Husaini ya ce to bari ya je can garin da ake gayyata shi. Mutanen Iraki mayaka ne, suna iya dafa masa a amshe mulkin nan. Wa mana'ahul ashab, duk cikin sahabbai ba wanda ya bashi goyon baya ya ji. Sahabbai ba wanda ya goya masa baya a yi fada akan mulki. Walakinnahu mastajaba, sai dai Husaini bai karɓa ba. Abinda ake ce kaddara ta me ta riga fata. Kamata ya a ce ya sauraruwa sahabban nan, kamata ya a ce duk wanda suka bashi shawara ya saurare su, ya me ya haƙura. Ana ganewa? Sai dai mastajaba. Hatta Ibnu Umar lamma lam yaqdir ala irja'ihi, Abdullahi dan Umar da ya ƙoƙari ya taro Husaini kada ya bari ya je garin nan, mutanen nan ba abin yadda ba ne, ya yi ƙoƙarin sa. Ibnu Umar ya lallashe shi, ya taro shi, ya biyo nan, kuma nashi ne na kusa da shi, ya yi iya ƙoƙarin sa. Da ya ga ya ƙi yadda, i'tanaka huwa baka, sai Ibnu Umar ya rungumi Husaini sai fashe da kuka. Ya rungume shi, ya san cewa daga yau sun rabu kenan. Wa qala, ya ce astaudi'uka Allah min qatilin, ya kai matacci, ya kai wanda za a kashe, ina maka ban kwana. Astaudi'uka Allah min qatilin. Eh, jikan annabi ne. Annabi ya ce abin da ke cutar da su yana cutar da shi. Wanda ya ƙaunaci Husaini ya ƙaunace ni. Ya Allah, wanda ya so Husaini ka so shi. Malam, idan annabi ya aje abu ya ce kar a taɓa, malam, kada a taɓa. Ya rungume shi ya kuka, ya ce astaudi'uka Allah min qatilin. To yanzu ga Husaini nan ya tafi. Wa wasala Husainu ila ardil Iraq, ga Husaini kafa shi ta taka ƙasar Iraki. Eh, wa tamma ko qatlu sayyid ahli aljanna hunaka, can ne aka kashe shugaban matasan aljanna. Fa kaifa qutila, yanzu ya aka kashe shi, ko ba haka ba? To mu yi haƙuri sai mu tashi anan saboda mu yi karatun cikin natsuwa. Ya aka kashe Husaini? Iya sanin wannan shine ahlus sunna, wannan shi ba ahlus sunna ba, kai ne ahlus sunna. Idan kai mu rana ita yau insha Allah.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan Allah.